Assalamu alaikum, sunana Hadiza Garba daga Sardauna TV. Idan wannan karan shine karan ku na farko, ku danna mana like da subscribe. Muna cikin shirinmu ne mai suna Tsaraban Fim. Za mu tattauna akan fim ɗin Garwashi tare da babban baƙuwanmu Sanda zuwa, Malama Maryam.
Maryam Muhammad Sani. Sannu, Malama Hadiza.
Za mu tattauna akan fim ɗin Garwashi ne. Ana ta garwa.
Fim ɗin Aunty Fauziya.
Eh, marubuciya Fauziya D. Suleiman ba.
Haka ne gaskiya.
To Malama Maryam, kin ga fim ɗin Garwashi?
Na ai in kina tunanin ma kallo to ɗaya ne. Na yi na kalli fim ɗin Garwashi sosai.
Kin ka kalli fim ɗin Garwashi. Shin fim ɗin Garwashi yayi kyau? Kuma me dalilin ki na cewa fim ɗin Garwashi yayi kyau?
Ai ina ganin dan iya ce miki a kaf series ɗin da ake yi yanzu.
Wanda kike kallo yanzu.
Ai ba ma wanda nake kallo ba, a kaf series da Hausa series suke yi babu kaman Garwashi.
Kin cire masa hula saboda fim ɗin yayi kyau kenan.
Gaskiya na bashi maki 100%.
To yan kallo za su so su san yaya me dalilin ki na cewa fim ɗin Garwashi yayi kyau, wani takaitaccen labari zaki bayar akan fim ɗin Garwashi?
Gaskiya fim ɗin Garwashi yayi kyau. Abin da yasa na ce miki fim ɗin Garwashi yayi kyau, saboda gaskiya fim ɗin ya taɓo mana kamar rayuwar da gaba ɗaya ma kar a ce miki fim ɗin ƙaddara, shi wannan kamar rayuwar aure ne. Shi Garwashi ya taɓo ko ina ne.
ya taɓo ta ko ta ina da ina.
Rayuwan ko ina da ina ya taɓo da yake faruwa da a Hausa, a cikin society na Hausa.
Na gane. Society namu na Hausa.
Haka ne gaskiya.
Na yau da kullum.
Fim ɗin, Eh, an yi basira sosai, an zuba basira a rubutun labarin fim ɗin kuma a komai da komai ma na fim ɗin gaskiya. Saboda an taɓo ta ko ina da yanda kamar a ce miki gidan iya haka uwa yanda 'ya'yan wasu shashashu, wani mai hankali amma ba ta ganin mutunci mai hankalin sai da ya rasu.
Uwa. Shashashu. Sai mara hankali.
Sai marasa hankalin har da ƙarshe suke zuwa su zama ɗaya karuwa, ɗaya ɗan daba dai.
Sosai.
Haka to da kuma gidan Mallam Sani kenan yanda ya taɓo.
Mallam Sani.
Yanda shi wannan gidan kan ma na ce masa hula saboda gaba ɗaya rayuwar da yake faruwa yanzu a society ɗinmu. Ba in ce miki ko da yaushe ba ko ina yake faruwa ba. Za ki ga dai a anguwanni yanzu da ana iya samun irin wannan gidan Mallam Sani sosai, ana iya samun gidan Mallam Sani sosai sosai a cikin mutane haka.
Gidan Malam Sani,
Saboda shi wannan gidan ya taɓo yanda shi bai damu da iyalansa ba, haifi 'ya'yan, bai damu da ci da su ba, ba su kawai sakaka.
Bai damu da iyalansa ba. Kawai ba makaranta, ba arabi, ba boko, kawai a anguwa.
Sakaka a anguwa.
Sosai.
Kuma ga marasa hankalin matansa su kullum batu na kishi, faɗa Kullum makota suna jin su.
Wayyo, kullum da faɗa da hayaniya.
Yau ina su masu hankali ne yanda bai ci da su, bai sha da su, bai ba su ilimi ba, sai su haɗa kansu su rufa wa kansu asiri.
Da sai su haɗa wa kansu asiri.
To Ina kullum su kawai a zauna a yi faɗa.
Sosai sosai. Wayyo, ga habaici.
Kullum ana gwada Shine to kin ga kamar ana gwada gidan jahilci yayi yawa a cikin wannan gidan.
Sosai sosai.
Kuma yawanci ana samun irin wannan gidajen.
Ana iya samu sosai sosai.
Jahilci yayi yawa a gidan Malam Sani, shi ba ilimi ba, matansa ba. Yau inda matansa suna da ilimi ba za su yi wannan rashin hankalin ba.
Da wani abubuwan zai ragu.
Gaskiya. To shi ba ilimi ba, 'ya'yansa ba ilimi ba, matansa ba ilimi ba.
Sosai.
Mutum ɗaya ne, mutum biyu ne suka fi saka zakka a gidan.
Abin ya Sosai.
Daga Ma'u sai kanwanta nan Salamatu, ita ma kuma dan da iya cewa goyon Ma'u ne.
Sai ƙanwanta Salamatu. Goyon Ma'u.
Yau inda kamar ta taso a cikin gidansu, ita ma dan haka za ta zama.
Sosai sosai.
To yau to kin ga sai kuma aka taɓo gidan su Kasim Baffa kenan. Gidan da su kawai ana gwada kuɗi kawai su suna da arziki.
Arziki ne su.
To amma kuma an aure su fa ba dan Allah ba sai dan wannan arzikin su. Su kaman Zahiya kenan da kanwanta.
Da ƙanwanta.
An aure su ba wai dan komai ba sai dan wannan arzikin su kawai ake so.
Dan wani arziki ne.
To su ma ana gwada suna da arziki kuma ana akwai masu cin dunduniyan su. Kuma matan yayan shi ne da wata take so ya aure ta.
Sosai sosai. Matan yaya. Take so ya aura.
Yau to sai kuma gidan su Zubaida kenan. Mun taɓa gidan su Gadda duk shi wannan mun taɓa, sai da gidan su Mudan. Mudan shi kuma shi a fim ɗin an gwada yana da haƙuri da yakana da dai abubuwa da dama wanda kamar irin a ce miki 90% dai namijin da kake so ka aura ya haɗa.
Gidan su ya Mudan. Wayyo. Abubuwa. Ya Mudan ne.
Shi kuma matansa shine jarabawansa a fim ɗin.
Sosai.
Matansa ita ne jarabawansa. Ita wannan matansa irin su ne maza suke kama su musu ɗan banzan duka ko wannan ga laifin mijin ba. Saboda matan gaskiya ciwon kai ne. Wannan matansa asalin ciwon kai ne da hawan jini da komai da komai ma.
Zai kama ta. Malama Maryam, Kasim ya sadaukar da abubuwa da yawa saboda Ma'u.
Haka ne.
So me kike ganin ya yi jajirce a soyayya, kuma ana iya samun irin wannan soyayyan a zahiri?
Kasim Baffa ya sadaukar da soyayya.
Gashi ya duk da ya san da yanda gidan da ta fito gidan talakawa ne kuma gidansu.
Amma dan iya ce miki dan iya ce miki Mudan ya fi sadaukarwa. Amma fa mu muna team ɗin Kasim Baffa ne. Ba a team ɗin Mudan muke ba. Amma dan iya ce miki magana na gaskiya, shi Mudan ya ɗan fi sadaukarwa. Saboda kin ga shi Mudan shi yana son ta, yana tausayin ta, yana tausayin ƴaƴanta. Duk da dai a ce abokin babansu ne. Kuma duk ko da babu aure, in dai an samu nagari dai iya riƙe ƴaƴan abokin shi.
Zai iya riƙe 'ya'ya sosai.
To amma kuma shi ya fi Kasim Baffa sanin ita wace ce Asma'u.
Sosai, saboda ai abokin.
Shi Kasim Baffa yana son ta ne. So kuma irin da gaskiya nan haka.
Ainihi.
Shi kuma Mudan kamar to yana son ta kuma yana tausayin ta ne. Shi kuma wani yana son ta ne zai iya rubuwa da kowa.
Tausayin ta.
Zai iya rabuwa da komai a kanta. Amma duk da dai bai fiye kamar mentioning 'ya'yanta a cikin maganar To amma ina ganin tun da yana son ta, zai iya riƙe mata 'ya'ya.
Maganan ba. Sosai sosai sosai.
To kin ga shi ma yayi sadaukarwa gaskiya, amma kuma za a iya cewa shi na bashi 70% a sadaukarwar, shi kuma Mudan na bashi 90%.
Menene amfanin hana auren? Kina ganin me amfanin mahaifiyar Kasim da ta hana shi auren Ma'u? Ko saboda tana ganin ta gidansu talakawa ne, za ta zo ta ci arziki kamar yadda suke faɗa, suke habaici?
Ita ba wai wannan ba ne tunaninta. Gaba ɗaya an gwado kamar maman Kasim Baffa a mace ne dai kawai irin wanda aka aura, ba kuma irin mace da ta tsaya da kan da kafafunta ba. Mijinta ya aure ta kawai irin yana da kuɗi, kuma ba wai tana da irin ilimin rayuwa ba ne haka nan Haka ne gaskiya.
Na lesson na
Ba ta da exposure kamar da ce miki, ba ta da ilimin rayuwa sosai. Shi yasa har ake irin saka mata wasu tunani.
Sai a dinga kawo mata zance kawai ta ko ina kuma ta
mata ne kamar wanda ta dogara da kanta, take da ilimi, da ta iya juya dukiyar da aka bar wa 'ya'yanta da komai da komai. Ina ganin ba za ta karɓi wa'innan shawarwarin banza ba. A zo a ce maka wannan yayi kaza, baka yi bincike ba ka ɗauka.
Sai ka
To ita ina ganin shine babban matsalanta. Kuma ina ganin ƙiyayyar Ma'u, saka mata ƙiyayyar Ma'u aka
yi. Sai saka mata saboda ta ma san waye Ma'u ba.
Ma'u ta zo tana yana son Ma'u ne don ba da wajen bazaura ba, dan wani abu. Da ta iya yarda mishi, ko ba wai da ita dan talaka ba, za ta iya yarda mishi ya auri Ma'u.
Amma saboda Ƙiyayya da maganganu da ake
To amma an saka mata ƙiyayyar Ma'u. Haka ne gaskiya. Kuma kin ga ita bata yi bincike ba. Abin da sa na ce miki ita kamar bata da wayewan rayuwa yanzu yau da gobe, rayuwa abin da yake tafiya da shi.
rayuwa ba,
An sako mata ƙiyayyen Ma'u ne a cikin ranta, saboda Zahira ta zo ta ce mata kaza kaza kaza, ita kuma ba bincike ta yadda.
Sai ta yadda, ta hau ta zauna ta ɗaga wa Kasim hankali.
Hankali, kuma ba ta gwada kamar irin farin cikin wasu yafi na ɗanta. Babu bincike, babu kuma, tana ganin su wa'ancan ta da su, amma ka yarda da su, baka yarda da ɗanka ba. Ɗanka nan fa a gaban ka ya taso, kuma ka fi kowa sanin halin ɗanka. Da a zo a ce maka ɗanka kaza ne, baka yarda da ɗanka ba, sai ka yarda da maganan wasu wanda kawai su sun samu ɗan ne a sama.
Sosai, haka.
To kin ga duka dai irin ina ganin ita bata da kamar ilimin rayuwa haka. Ita ne shine kawai matsalan wannan matan.
Shin fim ɗin yayi ma'ana?
Gaskiya in nace miki ma'ana ma, to na takaita mishi. Yayi ma'anoni, fim ɗin yayi ma'anoni gaskiya. Kuma Aunty Fauziya da a bata kamar irin, ni zan bata 100% maki na cewa ta rubuta abu sosai sosai, ta rubuta gaba ɗaya halayen abubuwan da suke faruwa da mu a yanzu.
A yanzu.
Ta yi ƙoƙari sosai.
To ya labarin Ya Mudan, kamar da kika faɗa mana a baya?
Labarin Ya Mudan kawai haƙura zai auri Zubaidansa.
Allah sarki.
Ya haɗa da Samira, sai ya ci gaba, tun da haƙura shi mai haƙuri ne, sai ya ci gaba da haƙurinsa.
Ba ba ki masa fata ya samu farin ciki kawai, sai dai ya ta haƙuri.
Kuma dan iya ce miki zai samu farin ciki ta gurin Zubaida. Abin da yasa na ce miki haka, Zubaida tana bala'in san shi.
To amma shi kuma baya son ta.
Amma kuma aka ce ka auri wanda yake son ka. Zubaida tana son shi, Zubaida tana gudun ɓacin ransa. Ko abin da Zubaida ta faɗa, dan iya ce miki saboda alhakin Mudan ne. Saboda ya hana ta kuma ta hana.
Kuma ta hana.
Ta hana, amma kuma ya sha ce mata ta rabu da wayannan ƙawaye.
Ƙawaye ƙawaye.
Ba ta rabu da su ba, eh haka ne, ba ta rabu da su ba, shi yasa ta faɗa a cikin wannan matsalar rayuwa. Na yanda aka zo an kashe wani, aka ce su ne.
Aka ce su ne.
Amma kuma Zubaida tana matukan jin maganar sa, in da ta rabu da wayannan ƙawayenta, Mudan zai samu farin ciki sosai a gurin Zubaida.
za ta iya masa biyayya
Za ta masa biyayya sosai, ta fi Samira. Saboda ita Samira tana ganin ai ba zai iya sakin ta
ba. Zai iya, saboda tana ganin ta karɓi wani lasisi.
Eh, kuma tana ganin ubanta shine kamar irin sanadiyar ɗaukar kansa. To shine ina ganin za ta ba zai iya sakin ta ba, kuma ba ta bashi farin ciki. Shi kuma yana ci gaba da haƙuri saboda uwansa ma. Amma yanzu uwansa ai ta gane wace ce Samira.
Sosai, ai ta shigo ta ji ta tana waya kamar ta zubar da kayan hannu.
Eh. To kin gani? Ina ganin gaskiya idan ya auri Zubaida zai samu farin ciki. Zai samu farin ciki saboda Zubaida ba za ta bar Samira ba.
Samira ta cutar da shi
haka ne, haka ne, kuma za ta bashi farin ciki saboda tana son shi.
Tana son shi sosai sosai.
Kawai haƙura, mu da ma yan ɗin Kasim Baffa ne, kawai haƙura zai aure.
Ya Mudan, kin ce Ya Mudan yana da haƙuri ko ba?
Gaskiya yana da haƙuri, yana da haƙuri da komai da sosai da sosai. Ni ina son Ma'u kamar yadda aka gwada ta aure Kasim Baffa, ina son Ma'u ta aure Kasim Baffa ne ko dan irin ta gwada a gwada ƙarshen su Zahiya sun yi makirci, sun yi asirin, sun yi menene Amma kuma aka ce zakaran da Allah ya so da cara, ko ana yayi ne.
duka. Ana yayi.
To kin gani, asirin su a banza, makircin su a banza, komai su dai a banza. Wanda suke ganin ƴan talakawan gashi za ta zo ta haifi 'ya'ya a gidan, su da suke ganin dan kuɗi, ita ba dan kuɗi ta aure shi ba.
Ba dan kuɗi ta aure.
To kin gani, ta aure shi kuma za ta zo ta haifi 'ya'yan da ba su so su ci gadon su ci komai a gidan, saboda suna ganin ba su kowa ya zo ya ci kuɗin Baffa Matawalle sai su, saboda son kai. To kin ga suna a kan idon su da a zo a ci kuɗin Baffa Matawallen da su da uwansu ba abin da suka isa.
Sosai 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 sosai. To kin faɗa mana abubuwa da yawa akan fim ɗin Garwashi. Na tabbatar da fim ɗin ya miki kyau, malama.
Ai ba ni kaɗai ba ma, duk wanda yake kallon Garwashi zai ce miki fim ɗin yayi kyau.
Kin gaya mana darussa da abubuwa sosai da suka faru.
Haka ne.
To mun gode sosai, malama Maryam. Mun gode. Duka duka anan muka kawo ƙarshen shirinmu na fim ɗin Garwashi. Mun gode.
The Sardauna TV.
Hausan.